Assalamu alaikum warahmatullah. Daga cikin tambayoyin da aka fi yawan yi min shine yadda ake scalping da theory na MSNR. Muna da entry models daban-daban na MSNR, to ya ake scalping da su? So wannan tana daga cikin tambayoyin da na fi karɓawa ko kuma na fi samu daga bakin 'yan uwa. So yau na yi deciding, duk da na taɓa nuna yadda ake scalping ɗin, amma kuma na yi deciding in ƙara mana recap akan wannan trade ɗin. Sannan muka sani cewa duk analysis ɗin da kuka ga na yi ko chart da kuka ga na yi analysis ba yana nuna na yi trade ɗin ba ne ko kuma na shiga trade ɗin ko kuma ina ba da shawarar a shiga trade ɗin. A'a, ni ina yi ne kawai for educational purpose saboda kawai mu iya technical analysis. Ya rage naka, kai ne za ka yi deciding inda za ka je ka yi amfani da shi wannan technical analysis ɗin. So sai mu kula mu kiyaye sosai. Idan kuka duba wannan, muna kan 5 minute time frame ne wannan. Muna kan 5 minutes time frame ne. So amma ya aka yi muka yi catching wannan? So kuma kun ga wannan scalping ne duka, idan kuka lissafa maybe ba zai fi just a minti nawa ko awa nawa. Duka har TP mu, idan mun je TP, bai fi awa, bai ko kai awa 2 ba. Kun ga scalping kenan ko? So amma dai wannan scalping ɗin mun faro analysis ɗin tun daga daily. Bari mu goge komai in nuna muku. Dole idan kana so ka yi scalping, so gaskiya ni ina baka shawarar ka fara analysis ɗinka daga daily. Idan muka zo muka duba, za mu duba last candle wanda ya gama forming. Akwai abin da ya rejecting. Mun sha wannan bayani ko? Za mu ja layi wick ɗinsa na sama da na ƙasa. Wick ɗin sama da wick ɗin ƙasa. Sai mu ga wanne ne ya rejecting wani abu. So idan muka duba nan, muna da wannan OCL ɗin. Wannan ya yi rejecting ɗinsa ko? So sai mu goge sauran. Shi ne farkon abin da price ya fara rejecting saboda bearish candle ne. So kun ga mun samu rejection domin akwai wani candle da ya abun nan. Kun ga idan kuka duba wannan OCL ne, wannan candle shi ya rejecting ɗinsa. Dama kuma kun san daily idan price ya fara tafiya daga daily, to yana tsayawa a daily. Idan ya faro daga weekly, yana tsayawa a weekly. Idan ya faro daga 4 hour, yana ƙarewa 4 hour. To kun ga tunda wannan ya faro daga wannan weekly rejection ne, daily rejection, to shi ya sa ya tsaya a wannan. Ko? Domin shi ne next fresh level da ya samu. Zai iya kasancewa idan ya tsaya a kan shi kuma zai sake dawowa ya nemi wani daily, sannan kuma sai ya ci gaba da zuwa. Kamar misali nan muna da wannan daily V level. To zai iya zuwa daga nan kuma idan ya ɗibe shi sai ya ci gaba kuma da tafiya. So amma dole ne zai tsaya ya reacting. Saboda haka mun samu daily reject daily, sai mu ɗora layin mu, sai mu koma 4 hour. Kun ga a 4 hour muna da breakout. Ina muka samu breakout? Gashi nan. Kun ga breakout ne wannan. Idan ma baka ganin sa, sai ka yi amfani da wannan. Amma wancan ɗin ma breakout ne. Mun gane ko? Saboda haka ina ne fresh level ɗinmu? Fresh level ɗinmu muna da wannan QM ɗin. Sorry, muna da wannan QM ɗin kuma muna da wannan Apex ɗin. So amma sai mu koma 1 hour sai mu gani. A 1 hour muna da QM, sannan kuma muna da me? Muna da Apex. So kar ku manta ko da muke wannan analysis ɗin ba mu da wannan chart. Iya wannan muke da, wannan babu shi. So saboda haka nan ya za a yi mai deciding wanne za mu yi amfani da shi? To tun da scalping muke so mu yi, tun da scalping muke so mu yi ko? To shi kenan, yanzu me za mu yi? Abin da za mu yi, za mu koma, zan koma kai tsaye. Sometimes nakan koma 15 minutes, wani lokacin kuma nakan koma 5 minutes. Mun gane ko? So amma yanzu tunda muna wancan, bari mu zo mu koma 15 minutes mu gani. Idan muka koma 15 minutes za mu ga cewa wannan OC, QM ɗin ba fresh ba ne, is unfresh. Saboda haka me za mu yi? Kun ga QM ɗinmu na 4 hour ko? Muka dawo 1 hour, muka dawo 15 minutes. So sai mu koma mayar da shi inda yake fresh. Ga inda yake fresh nan. Yauwa. Bari mu rage wannan mu ɗan jaye da shi. So yanzu me za mu yi tun da dama abun nan ne za mu yi, scalping ne za mu yi? Abin da za mu yi, za mu koma 5 minutes. Dama nakan yi scalping 5 minutes ne ko 4 ko 1 minute. So a wannan 1 minute ɗin me muke da?
A 1 minute me muke da anan? Yauwa, ga inda muke. A 1 minute idan muka duba, muna da break of structure, sannan sai muka zo muka samu change of character. Muna me kenan? Muna bullish. So me zai faru? Sai mu koma 15 minutes ko kuma sai mu koma 30 minutes. Idan muka koma 30 minutes, an samu break of structure ne a nan ko? Saboda haka ina ne next fresh level ɗinmu? Next fresh level ɗinmu yana nan. Amma dai before nan, before muyi identify ɗin shi, za mu yi amfani da Fibonacci ɗinmu, sai muyi trade a discount. Sai muyi trade a me? A discount. So idan muka duba, wannan yana discount ne ko? Wannan QM ɗin yana discount. So za mu yi marking ɗinsa. Amma akwai wani abu: a duk lokacin da ka ga candle ya yi tsayi sosai, ya wuce 20 pips ko kuma 25 pips, to gaskiya kada ka yi amfani da, ya wuce 30 pips, to kada ka yi amfani da level ɗin da yake a kan shi. Mun gane ko? Sai ka yi amfani da extreme level. Misali wannan kun ga 47 pips ne. So saboda haka za ka koma 15 minutes, sai ka duba akwai wani level ƙasan wancan, sai ka koma wannan. Kaga kana da level ɗin nan. To idan ka je marking level ɗinka, sai ka koma 5 minutes. Wannan za ka goge shi. A 5 minutes ina ne kake da level? Kana da level ɗinka wannan. Mun gane ko? So amma kuma kasancewar za ka iya trade ɗinka a daidai nan. Bari mu ɗora shi. Za ka iya trade ɗinka a nan. Mun gane ko? Amma wannan dogon wick ɗin da kuke gani, ni ba na so yin amfani da dogon wick ba. So saboda haka tunda wannan DC ne, DC candle ne, to za mu yi amfani da extreme level. Ban sani ba in kun fahimci abin da nake nufi. Wayanda suka saba kallon abun ɗina, wannan ya zo da wani abu ne na daban shi ya sa. So za mu yi amfani da extreme level tun da DC ne. So dama normally da aka samu DC, price yana zuwa ya sake retesting ɗinsa. To sai ya zama stop loss ɗinka ya danganta daga risk management ɗinka, yanda kake yin sa it depends. So kowa da irin risk management ɗinsa. So stop loss ɗinka, take profit ɗinka, za ka koma 15 minutes tun da key level ɗin 15 minutes ka yi amfani da shi. Sai ka fitar da next fresh level. Yanzu idan muka duba a nan, fresh level ne, za mu iya taking profit na farko a nan, sannan sai muyi taking wani profit na biyu a nan. Wannan idan muka duba order block ne. Sai muyi taking wani profit na biyu a nan. Ina za mu yi taking last profit? Sai mu koma 1 hour. A 1 hour sai mu nemi, tun da ka ga wannan bai daidai da wani level ba, sai mu ɗauki wannan extreme level ɗin. Shi za mu ɗauka. To wannan extreme level ɗin shine za mu yi amfani da shi. Kun gane ko? Shine last take profit ɗinmu. Yauwa. So wannan shine. So kun ga yadda na samu wannan setup ɗin. So yanzu haka abin da yake faruwa nan, idan mun yi taking profit a daidai nan, so kaga shi kenan. Dama mun yi first profit, second, wannan shine final profit. Yauwa. So abin da dai babban saƙon da nake son isar a nan shine, a lokacin da za ka yi scalping, kada ka yi tunanin cewa ba ruwan ka da higher time frame. Gaskiya akwai ruwan ka da higher time frame gaskiya sosai ma kuwa. Eh, za ka fara dubawa ne daga higher time frame domin price yana respecting higher time frame sosai. So da yawa za ka ga ka fitar da komai lafiya ƙalau, amma price ya zo ya yi violating ɗinka. Me yasa? Idan ka duba higher time frame za ka ga is against your lower time frame, shi yasa aka samu haka. Amma idan aka samu correlation tsakanin higher time frame da lower time frame, to shine za ka ga abu ya tafi daidai. Sannan idan ka shiga a lower time frame, misali idan ka shiga 1 minute, to fa TP ka zai zama a 15 minutes key level ne, fresh key level. Haka idan ka shiga a 5 minute, to TP ka zai kasance a 30 ko 1 hour key level. Yauwa, kada ka ɗiba da yawa ka shiga a 1 minute kuma ka yi tunanin za ka taking TP a daily. Yauwa, wannan sai in kana swing ne, shi kuma swing in confirmation kawai ka je nema a lower time frame. Kana swing trader, so wannan ba laifi ka yi haka. So Allah ya sa mu dace. Kada mu manta muyi, me ake cewa shi, muyi comment, muyi like, muyi sharing, muyi subscribing. Eh, a yi ma 'yan uwa sharing waɗanda suke da buƙatar wannan. Allah ya sa mu dace.